Ƙoƙari, iya bakin ƙoƙari sosai, ya ƙoƙari alhamdulillahi, ya canza medical report ɗin zuwa yaren Farsi, ya gabatar a asibiti, suka amsa, suka ga condition ɗin idon, suka aminta cewa lallai za su iya yi mun aiki insha Allah. To zuwa nan bayan nan haka har ya zama dai an yi passport, da yanzu ina da passport ina yanzu haka in je an yi passport har visa, duk shi ya mana wannan ƙoƙari ɗin. Aka yi visa, aka fara shirye-shirye akan tafiya. To sai ya zama estimate ɗin kuɗi na tafiya ɗin ya zo. To da estimate ɗin kuɗi ya zo, da abin da ya shafi ticket da kuɗin da za a riƙe a tafi da shi can asibiti ɗin, aikin asibiti, da abin da mutum zai ci har zuwa lokacin da mutum zai dawo. To a nan ne ya zama sakamakon jin wannan kuɗi ɗin ya zama al'amarin ya zama babu waɗannan kuɗaɗe ɗin a ƙasa, gaskiyan magana. Tun da dama ɓangaren gida ne ake ta gabatar da waɗannan ƙoƙari ɗin. To ya zama sai dai sai kuma al'amarin da ya zama tun da ba wannan kuɗin, sai wannan al'amarin ya zama ya rushe, har visa ɗin ta expire na tafiya ɗin tunda ba wannan kuɗi ɗin.
Gaskiya tunda har yanzu dai babu wani yunƙuri da muke ganin shi a zahiri wanda aka yi. Su dai gida sun iya bakin ƙoƙarin su ya zamana cewa abin ya ci tura. Ana ƙoƙarin dai a samar ne, amma ba wai an samar da shi.
Lallai karatun ya tsaya, ana ta treatment ɗin idon da kuma ƙoƙarin nan na a ga an samu an je ko ƙara aikin idon za a yi ko dai da wani abu ƙila da zai zama an iya yi kafin idon, wani abu da za a iya yi ya zama aƙalla a ɗan samu yanayin gani ɗin da zai zama ya ba da dama an ci gaba da wasu abubuwa ɗin misali. To lallai dai abin da ya shafi karatu ɗin dai ya tsaya, kuma ɓangaren gida kuma ina tare da iyaye ne kuma da ƴan uwa, alhamdulillahi dai taimako dai ta ɓangarori daban-daban. Wannan alhamdulillahi lallai ba wani damuwa a kai lallai insha Allah.